Fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414.
Wannan shiri na tattaunawa shiri ne da kan gayyato muku ƙwararru a fannoni daban-daban domin tattaunawa tare da yin fashin baki da wato akan batutuwa daban-daban wanda suka shafi ƙasar mu Najeriya wajen wato ci gaba ko kuma tattaunawa akan matsalolin da ke mai da ƙasar baya domin amfanin mu duka. To kamar kullum a yau tare da ni Umar Muhammad Gombe muna tare da bakonmu na musamman wanda za mu tattauna da shi kai tsaye, wanda kuma a ƙarshen wato tattaunawar kamar yadda ku sani za mu buɗe layuka domin ku shigo ku yi masa tambaya wato kai tsaye. Amma kafin dai in gabatar muku da bakon, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga wato cikin shirin gadan-gadan. Kada ku je ko ina, ku dakace mu. To madalla, haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar alkawarin da na yi cewa ba zan gabatar muku da bakon ba sai mun dawo daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu muna tare da mu da shi da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na tattaunawa. To bakon namu kuma shine babban darakta ne a sashen kula da wato allunan tallace-tallace na wato birnin tarayya Abuja, wato Dr. Babagana Adamu, da ya ba ko ba ne ba a cikin shirye-shiryenmu na wato Kaftan TV, wanda kuma da shi za mu tattauna akan yanayin wato aikace-aikacen ita wannan hukuma da irin wato dokokin da suka kafa ta da kuma irin tasirinta wato ga rayuwar al'umma a nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, barka da shigo a cikin wannan shiri. To madalla.
Barka da sallah ina.
To lalle barka da sallah ba. To madalla. To a ranka daɗe, duk sadda kake shigowa gidan nan mukan tattauna akan harkokin da suka shafi ƙasa baki ɗaya. To a yau kuma mun faɗo cikin komarka inda za mu tattauna kacokan a cikin wato ita wannan hukuma, ko in ce wannan sashe a ƙarƙashin wato ministan birnin tarayya na Abuja. A farko mu fara kallon ita wannan sashe, yaushe aka ƙirƙiri wannan sashe kuma mene aikace-aikacen su?
Ok, Malam Umar, na gode sosai. Wannan sashin allunan tallace-tallace ta jihar Abuja an kirkiro ta da dadewa, amma a taƙaice bata zama sashe ba sai shekara 2012. 2012 aka kirkiro ta. Amma kamun nan ma an zauna an buga nazari a duba ya cancanta ko bai cancanta ba, because allunan da ba su da izinin kafuwa sun yi yawa a gari kuma suna kawo hatsara ga mutane. So sai shekara 2007 aka zauna aka nada wani kwamiti na masana, sai aka fara da hira, shan shayi, yaya za mu yi, me za mu yi, me ya za a kammala. To sai abin ba cikin bai fito ba dai.
To har ila yau.
Sai shekara 2012 aka shimfiɗa, aka yadda. Don kasan asalin dalilin da yasa abin yake ɗaukan lokaci, a aikin ainihin aikin a dokance aikin ƙaramin hukuma ce. Wannan alluna na kowane jiha a Najeriya.
Na ƙananan hukumomi ne.
Aikin ƙananan hukumomi ne, amma ƙananan hukumomin ba su da basira da ma'aikatan da za su iya zayyana shi, a gudanar da shi yadda doka ta yadda. To shine sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙaramin hukumomin, ƙananan hukumomi da kuma jiha suka haɗa hannu da ƙarfi. Alal misali, a Lagos an samu LASAA, wato tallace-tallacen alluna na jihar Lagos. Sosai da aka yi dokoki, aka yi yarjejeniya, sai aka kafa ta, sai ta samu zama. So shine abin da yake kawo cikas, because wannan zai ce nawa ne, wannan zai ce a'a, naka ne. To ai in naka ne ma baka yin shi daidai. So saboda haka, to yadda shimfiɗan ya fara kenan. Sai lokacin Malam Nasiru El Rufai aka fara, lokacin da ya ministan Abuja. So sai aka zo abun bata kawo kai ba.
Sai lokacin Bala Muhammad shi ya zo aka gama kwamiti din, sai aka sarrafa shi. Sai a shekara 2013 sai jirgin ta tashi na alluna, aka fara aiki gadan-gadan.
Aka fara aikin gadan-gadan,
Amma rattafa hannu a takarda, yarjejeniya, yaya za a yi kasafin kuɗin, yaya za a yi aikin, an gama tun shekara 2012.
To a kamar ita wannan hukuma da aka ce Department of Outdoor Advertisement and Signage, wato tunda an ce tallace-tallace ne na waje, ba na cikin talabijin da gidajen, don mu ma muna da advertisement yawa.
Tallace-tallace.
Kuna da alaka da na wanda muke tallatawa a gidajen talabijin da rediyo, ko ba ruwanku da wannan?
A'a, tallace-tallacen gidan rediyo da talabijin baya hannunmu, yana hannun APCON ne. Advertisement Practitioners Council of Nigeria, APCON.
su kuma na gane.
Amma kwanan nan an yi wani sabon shela ɗin da muna jin daɗin shi, sunan ya koma ARCON.
To me kenan?
Advertising Regulatory Council of Nigeria, ARCON. So su yanzu tallan da za a yi namu na alluna da naku gidan talabijin da na jaridu, dukka su za su tantance su ce a yi ko kar a yi. So mu amma tallan mu duk ajan da yake waje, duk inda mutumin da yake tafiya a mota ko da kafa ko kan doki,
Zai iya ganin tallan kamfani ko
zai ga tallan kamfani a waje, ko da wuta ko ba wuta, ko da daddare ko da rana. Shine mu wajen da muke badawa, shine namu. So amma abin da yake cikin tallan shine na APCON, wanda yanzu suka zama ARCON. So that komi ka san yana ka'ida. Ka gane, in ka fita majalisa za ka yi tafiya a titi ma akwai ka'ida yadda za ka yi tafiya da yadda ba za ka yi ba. So yadda tallan da za ka yi ya dace ko bai dace ba, haka.
To da mukan ga ko har ma yanzu a waɗansu biranen za ka ga mutum a za ka ga an saka allo ba tallan ma a jiki, amma an saka wata lamba, an ce a kira wannan lamba idan ana son a saka talla ko ta siyasa ko ta al'umma. Ku kike sa waɗannan lambobin ko kuwa kafin a yi wannan gyara?
Ok, akwai abin da ake ce musu kashi na uku, third party.
To, third party, na gane.
Third party wato kaman kai ne Malam Umar kake so ka yi talla akan allo. To allon mu ba namu ba ne. Mun ba wa mutum fili ne ya sa allon.
To, na gane.
In ya bi sharuɗan da aka shimfiɗa, yadda za ka sa abin zai zama ingantacce, mai kyau, ba zai ɓata yanayi ba. To in ka sa, to kaga kai kayi kamar ka kawo tasi, kana neman fasinja. To sai kai Malam Umar sai ka zo, kaga za ka hau mota. To kaga yanzu mu mun ba mota fili ne, kaga kai ne fasinja.
Lalle kuwa.
So kuma ARCON su ne za su ce tallan ya dace ko bai dace ba. Don kaga za a iya sa tallan batsa, abin da bai dace ba, ko a sa tallan sigari, ko a sa tallan barasa. To kaga duk suna da sharaɗa da inda ya kamata a sa su, inda bai kamata a sa su ba. Don kowace talla tana da ka'idoji guda uku. Ya kamata akwai izini, sa'annan ya kamata ya cancanta, sa'annan ya kamata ya bi doka.
Doka, oho, lalle guda uku
So wannan ukun dole ne kowane talla, ko na talabijin ɗin ko na wajen, dole sai ya bi.
To ka fara mana lissafin kamar barasa da kamar hoton batsa ko wani abu, watakila bari mu ji duka irin tallace-tallacen da ba kwa buƙata.
Eh, akwai, ok, wanda ba a buƙata.
Eh, amma aka ce taba sigari, wani lokaci akan ga wato kamar halastaccen talla ne.
Eh, halattaccen talla, amma akwai abin da zaka rubuta.
To.
Kaga za a iya sa shekarun da ya kamata aka yadda ka sha sigarin, in ka yadda za ka sha. Sa'an nan kuma sai a rubuta illan sigarin.
To dole sai ka rubuta
illa. Dole sai ka rubuta, so da mutum dai zai ya gani sai ya san cewa wannan abun fa zai yi illa. Ka gani? So in ma abin bai cancanta ba, a rubuce tukun za a yadda maka. Kamar yadda a talabijin za ka ga ai ba a tallan barasa sai bayan ƙarfe 10.
Eh, haka ne.
Yawwa, kuma ko ana tallan ba za ka ga mutum ya sha ta ba, sai dai ka gan shi haka in ka lura.
Haka yake.
So akwai sharaɗin talla ɗin da ba a son ko gidan talabijin ko a waje Ya zamanto da yake abin akwai lalata a ciki, ya lalata al'umma. To su ne sharaɗin. Batsa kuma kaga abu ne tsiraici.
Eh, haka ne.
To a ce kuma ga gidan addini, ko Musulunci ko Christianity, a ce to sai ka zo ka sa allon talla, sai ka sa zankaleliyan mace tsirara a wajen, kaga bai dace ba. Akwai waɗanda in za ka yi wannan ɗin ma, in ka kiyaye waɗansu.
Sosai kuwa. Eh, akwai inda za a iya bada dama,
za a iya barin ka sa, amma shi ma ba da tsiraici ba. Za a iya barin rabi-rabi haka. So abubuwan yadda suka kasance.
Na gane.
So akwai abubuwa da yawa da an yadda, akwai abubuwan da ba a yadda ba. Amma duk kuma wanda zai ɗaura talla, dole in kuɗi ne, dole sai bankin ƙasa kana da license kai mai abin. In ma na gidaje ne, dole sai kana da license daga works, ma'aikatan gina gidaje, ko mortgage, masu ba da rancen kuɗi. In ma magani ne, dole sai NAFDAC, wanda suke tantance magani da abinci su ce a ci. Dalili shine kaga ba za ka iya zuwa ka sa wani magani ka ce maganin nan ba tana warkar da basir, tana warkar da ciwon ido, tana da warkar da iskoki. Kaga an yi banza, wani zai iya zuwa ya sha, kaga ya samu lahani. To kaga a gwamnatance ba a yadda ka yi wa'annan tallolin ba. So shi yasa in kuɗi ne sai babban banki ko finance, ma'aikatar kuɗi, sun tantance sun baka license za ka iya yi. Kamar masu cewa wannan kuɗin su na internet, crypto ɗin nan. To kaga in ba izinin central bank ko bankuna manya-manya, in ka zo kasa sai ka yaudari mutane. In gidaje kake ginawa, kaga wani dan bogi sai ya zo ya ce ai yana da gidaje, gidajen kuma gashi, shi kuma ba abin da ya hada shi da gidajen, gidajen kuma ba lasisi. Kaga daga baya wani zai iya zargin gwamnati, tun da wannan mai yaudara ne, me yasa kuka bar shi ya manna allo? So shi yasa an kaga komi an tallata, ko a talabijin ko a rediyo ko a jarida ko irin allunanmu na kan titi, to ka tabbata an tantance, an gansu sun yi inganci kuma ba damfara ba ne, suna da asali, suna da gaskiya.
To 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 wato yanzu akwai ma'aikatanku da ke yawo kenan, sukan saka ido su ga tabbacin cewa kowane allon talla ko duk tallan da aka sa ya dace da wato doka.
So su ne sharuɗa. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai abin da muke yi yanzu, kamun kamar na katon allo akan titi, dole sai mun zo mun ka bayyanar da kanka, ka ce ni ne wane, Umar and Sons.
To, kamfani kaza.
Eh, kamfani kaza. Sai mu duba kana da rajista tare da inda ake rajistarin kamfanoni Na CAC.
To, ɗaya na CAC.
Kana da tax clearance?
Kana biyan haraji?
Haraji. Kana da inshora?
Har da inshora?
Har da inshora, saboda in ka kafa allo babba a titi, in baka yi shi daidai ba, ko wani lokaci ma hatsari ya zo, ko ka yi shi daidai, allon nan zai iya faɗi. Zai faɗa kan mota, kan mutum ko gida ko wani dukiyar mutum.
Oh, kuma zai iya faɗa kan mota
To kaga in kana da inshora, in wannan abin ya faru, kai ma a biya ka, a biya kuma wanda aka yi ma abin illa. Ka gane ko?
Amma in ba wannan ba za ku
ba wannan ba za mu bayar ba. Abin suna da ɗan dama. So wannan rajista ɗin da kuma in ba ƙwararren injiniya da aka ba shi license daga ma'aikatan engineers,
Ya zo ya kafa abin.
Certified. Yanzu kaman kai ai cikakken dan da jarida ne.
To, muna da
Ba kawai ka shiga TV kake magana ba. So in ba ƙwararren injiniya, ba injiniya ba da wanda zai duba aikin ya ce a sa kaza, a dama siminti kaza, a ƙarfe kaza, in bai yi ba, ba ma baka.
injiniya, ba To amma ya za ku yi kusan kwarewar
Ai muna karɓan certificate ɗinka na registration na COREN da lambanka, kamar lasisi ne. In mun je kuma muna da littattafai, yanzu in muka shiga za mu duba kai na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba. Sa'an nan kuma abin da ake ce mishi, wato ana duba yanayin ƙasa, environmental impact assessment. Za a duba yaya ƙasan yake.
Za ta iya ɗaukar
Za ta iya ɗaukar nauyin da kake so ka sa ko ba za ta iya ba. To ka san wani waje in ka tona ƙasan da ƙarfi, wani waje laka ne, wani waje yashi ne.
Haka ne.
So ka gan baka san yanayin ƙasan ba, in ka sa kaya a kai, kaga nauyin sai ya saɓe, sai ya faɗi ya yi illa.
Sai a samu matsala.
To saboda haka ne an yi abin da ake cewa environmental impact assessment, kamar gwajin yanayi, a san ko abin zai dace ko ba zai dace ba. To in aka yi wannan gwajin, zai gaya mana za a yi ko ba za a yi ba. Sa'an nan kuma akwai wajajen da za ka sa talla, ai ba za ka sa inda motoci ke gudu ba.
Yawanci in ka lura, duk inda ake sa allunan talla a manyan tituna ne, inda motoci ba sa samun sarari su yi gudu yadda ya kamata. So da ai ana so a ja ra'ayinka da ra'ayina, ko da kafa ko da babur ko da mota.
Mu ga Tallan da kyau.
Yawwa, shi yasa zaka ga duk waje zaka ga kaman inda mararraban hanya ne.
Eh, haka.
Ko mota zai yi kwana, ko zai tafi santa, ko zai dan tsaya wuta ya riƙe shi, shine zaka ga talla.
haka na kan gani. Musamman ma masu wuta da kamar talabijin da ake gani.
Ai dabara ne. To akwai kuma a cikin tituna, titunan da zaka ga a cikin gari yanzu, kamar ka ɗau hanyar Kubwa, ka ɗau hanyar airport, ka ɗau Ahmadu Bello Way, su Aminu Kano, su Obafemi Awolowo, za ka ga hanyar da motoci kan bi, su hanyar Kefi za a shiga gari.
Yawa, to mukan Sosai.
To wajen da za a sa tallunan nan an tantance shi, tsari ya nuna motoci ba sa gudu, kuma motoci an fita suna da yawa. So in aka fita da safe da aikin nan, zaka ga kusan mutane miliyan sun kalli talla.
Lalle kuwa.
In ka ce Umar Sobo, kawai wani ya gani sai ya ce to.
Lalle kuwa. To sai
Kuma an tantance a waɗansu research ɗin da aka yi, kashi 72 na masu cinikayya, abin da suka gani akan allunan nan a titi, kashi 72, 72%, a nan ra'ayin da wani zogale za su saya, wani soɓon za su sha, kowane fantan za su sha, kowane abun goge bakin za su saya, a nan suke shawara, don idonsu ya gani, ya ga tallan, kuma tallan sai ya fada a zuciya.
Har kashi 72.
Ba tare da sani ba, kashi 72. So a cikin mutane 100 da za su kalli tallan nan, 72 a cikinsu a nan za su ce to ga irin ganyen shayin da za mu saya, ga irin abin da za mu saya, ga irin gadon da za mu saya, ga irin katifan da za mu saya. To kuma kaga tallan mu na layin nan ya fi na talabijin. Talabijin ai sai ka saya.
Sai ka saya, lalle.
Sai kuma ka saya wuta, sai ka yi mata ado ma, ka yi mata tebur, da har ta kasa sai ka yi ka rufe.
Lalle kuwa. Lalle kuwa, lalle kuwa.
Amma kaga yanzu allunan talla akan titi, Ko kana so ko baka so, sai ka gani.
Kyauta. zai Tabbas, tabbas.
Ka gane? So wannan ganin da za ka yi, to shine talla mafi arha a ciki, ko na siyasa ne, ko na abinci ne, ko na abin sha ne, duka.
Lalle kuwa,
So mu kuma wayannan shine ake kiran shi kashi na uku. Akwai kuma wanda za ka buga kamar yanzu a Kaftan Television, za ka manna a jikin bangonka ko jikin kofan.
Yawa, to da na so mu taɓa.
To shine first party. Shine first party. So guda biyun nan su ne manya. Akwai third party, wato na mutane uku.
Na gane, eh.
Mai tallan kaya, mai ba da wajen talla, gwamnati kuma mai ba da license. Shi yasa aka ce third party. First party kuma kai ne kake Umar mai shayi, ko Umar mai soɓo, ko Umar mai biredi. To kaga kaso za ka buga, sai ka je ka buga allonka, sai ka zo ka karɓi izini a DOWAS, ma'aikatanmu. Sai mu duba iya girman allonka, iya kuɗinka.
Iya, to wato iya kuɗinka, iya shagalinka.
Kamar yadda kuke cewa kuɗinka, So kaga sai
To wato ana kwatanta girman allon ko karantarsa.
In allonka ƙarami ne, kuɗinka kalilan. In allonka babba ne, kuɗin da za mu A wajen mu ake biya.
Wannan a wajen ku ake biya?
Shi ma wancan din a wajen mu zai ɗau haya. Mutane uku.
Na gane, eh, wancan third party da kace, eh.
Kaga ya ɗau hayan waje, ba mu da hurumin nawa zai sa ka biya.
Eh, haka Amma ku dai ya biya kuma Eh,
Mai babban allon kenan na kan titi. Mu ya biya mu shekara shekara. Akwai na ƙaramin kuɗi, akwai na babban kuɗi. So kaga in kana so kai ma hanyar airport, za ka manna hoton ka, za ka yi takara shekara
Wannan kuɗinsa daban.
Wannan nasu daban, ku da shi. To ya danganta ga waje, kuma ya danganta ga birni ko ƙauye, cikin gari ko bayan gari. Haka mu ma muke cazan su, haka su ma suke caja. To akwai wanda ake kira mobile advertisement, tallace-tallace mai tafiya da kafansu.
To lallai za mu so mu ji ko waɗannan tallace-tallace.
Akwai na mota.
Eh, akan sa wa motoci su ma su riƙa su riƙa yawo, eh.
Akwai na riga. Akwai na komi da komi. So a ciki, so in ka duba, so shi sai ka ga a jikin motan an sa Kaftan TV.
Eh, lalle ko mu ma muna da shi.
Mai motan dole zai biya, don wannan ma talla ne. Ka san mai tafiya zai gani sai ya fara tambaya, ah, Kaftan ne ko ba Kaftan ba ne?
Eh, wannan ma
Dowas ne ko ba Dowas ba? Wanda ba sa biya su ne ma'aikatan gwamnati ma'aikatan jinya na gwamnati, masu ba da tallafi kamar NGOs, to ba sa biya, da kuma diplomatic mission, ma'aikatan ƙasashen waje, wakilan ƙasashen wajen da suke kasan mu, bakin mu, so ba sa biya. So su ne a ciki. So in ka duba a ƙayyade, shine tsarin abin, shine abin da yake kawo kuma kuɗin fita da kuma kuɗin shiga. Sa'an nan kuma wannan tallace-tallacen da ake yi, akwai dalilin da yasa ake yi. Kamar yadda na fara gaya maka, akwai wanda na batsa, akwai wanda na illa ko barasa ko zai kawo illa ga mutane, abin da ba a tantance ba. Sa'an nan kuma ana kare yanayi. Kaga gidanka kawai in aka ba wani gaban gidanka ya zo ya sa katon allo, kaga ba wanda zai ga gidanka. Allo ya tare.
To, na gani, na gane,
Kaga kuma akwai duwatsu masu kyau ko itatuwa masu kyau ko yanayi masu kyau, kaga mutum ba zai zo kawai ya kafa shinge ya sa allo ba.
da ya kamata a lalle ba
Ka gani?
Ya bata wannan yanayin.
Ya ɓata yanayin wajen, don duk neman kuɗinmu ba ko ina za ka sa mana allo mu yadda ba. Yanzu kamar Zuma Rock ko Aso Rock, wani ya zo ya sa katon allo ya kare mana shi, kaga ya bata mana hasken garin ai.
Ba za ka tare shi ba.
Kamar yanzu kaga kayi askin ka, kayi kwalliya, ka fito kayanka, sai kawai wani ya zo ya sa ma wani takarda, kaga ba a ganin ka, ba zai yiwu ba. So wayannan ka'idoji, ko wani shagon shi, kaga sai a zo a tare, ko kuwa a sa a titi, yadda titin ba za ka ga motan da ke zuwa ba, balle wanda zai kwana, kaga za a hatsari. Hatsarin nan kuma za a iya samun na ƙasa, za a iya rashin rai, za a iya abubuwa da yawa. So saboda haka ne abubuwan ya zamanto yana tsari.
Sau da yawa idan kamar akwai irin development control da za a yi ta, mutane sukan yi mamaki yadda ga wani gida a cikin wani lungu an bi an je an sa masa jan fenti cewa ana tuhumar ginin. To kuma ma'aikatanku suna da irin wannan abin al'ajabi da suke kutsawa wajen gano har inda ba a yi zaton cewa za a gani ba?
Kwarai da gaske. Yanzu haka a mota ina tafiya, ina da dashboard camera, da kanta tana ɗaukan duk inda nake bi. Maybe in bani da lokacin da zan duba a lokacin, in na zo na zauna sai in kalla minti 10, minti 20, sai in ga wannan wajen na da illa. Dalilin da ga su ma development control suke, ai dama ma'aikatan mu tana ƙarƙashin su ne. Sai aka ga aikin ya yi musu yawa. Shine lokacin da 2007 aka zauna aka dudduba, aka ce a'a, in muna son aikin yayi kyau, ya kamata malamin da ke koyar da aji ɗaya ya zama daban, malamin da zai koyar da aji biyu ya zama daban.
da bakwai da kake magana.
So kaga in an yi haka yana kawo kwarewa.
Eh, gaskiya ne.
To hagan aka zabga maka aiki, Malam Umar, a ce kai za ka yi Turanci, kai za ka yi Hausa, kai za ka yi Yarbanci.
Sai a bata 10, 5 ba ta yi kyau ba.
Aikin ma zai ma yawa.
Gaskiya zai yi yawa, yawa sosai.
Kwarewanka. So shi yasa aka rarraba wayannan. To shi yasa duk inda akwai wannan allunan, akwai ofisoshinmu anguwa anguwa da muke sa su su bi su duba wanda suka yi yankan baya. Akwai su ƙwarai da yawa suka kafa, sai mu je mu sa musu lamba. Ba ma fenti ba, akwai abin da muke liƙawa, za ka ga X.
Eh, haka nakan nakan
Sai mu liƙa da adireshin mu a jiki. Mun baka kwana 7 baka zo ka tambaya ba, sai mu ƙara ma wani kwana 7. In bayan kwana 7 baka zo ba, shikenan, sai mu ɗauko crane da waye, sai mu cire, sai mu zo mu sa a ofis. To yawanci mutane kan zuwa bayan an riga an cire, an kai.
An cire. To wannan laifi ya karu kenan.
Laifi ya karu. To kaga in kai kwana 14 kuma baka zo ka ba mu dalilin da yasa kai wannan ba izini ba, to ba mu da magana da kai. In kaga bai yi ma ba, sai ka je kotu.
O ba, amma ba a maidawa?
Ba in kwana 14 ya yi Ba ma maidawa, amma an kai mana bayani cikin kwana 14 da muka cire muka zo da shi ma'aikatanmu, sai bayanin kaɗin muka gamsu da shi, sai mu maida maka.
Suka cika, eh.
Inda za mu baka haƙuri, sai mu baka haƙuri. Shi yasa muke kira da babban murya a koyaushe kaga mun liƙa abu, ba lalle ne mu mun fika gaskiya ba. Ka zo ka yi bayani.
Oh, to.
Kaga watakila mu ba mu da bayani da kai kana tsammani.
Amma zo ka gamsar da mu.
Zo ka gamsar da mu, ka ce ai Malam Umar ya ban takarda, ka ban stamp, lokaci kaza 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 aka yi. Kaga sai mu ce ma to malam, je ka sha daɗin ka, kai shagali da so. Amma akwai kuma masu manna waɗansu takardun da suke yaudaran mutane. Wani kamar A4, za ka ga ana neman ma'aikata, a hotel kaza ko supermarket kaza. To wallahi Malam Umar, yawanci kaci 99 'yan damfara ne. Suke kiran yara samari da mata, suke yaudaransu, suke ba su wani hanyar da za su yi wa mutane 419. Duk lambobin in ka gani na yaudara ne. An tara samari, akwai lokacin da muka kama su suna wani makaranta a nan Zone 6. Sun tara samari da 'yan mata, sun ba wa mai gadin ma'aikatan 5,000.
Subhanallah.
Suna ta ƙwace kuɗin yara. In wani ma da suka muka kama tare da su ya ce dubun shi 15 ne account. Da ya bi wannan namban ya je, suka zo, ya ce musu ai yana da 15,000 ne ko 18,000. Suka amshe, suka ce ya transfer, suka ba da account, wai za su koya mishi irin network marketing ɗin nan, wani business din da suke yi kanana ake tallace kayan.
Na gane,
To yan damfara ne. Shi yasa an kaga abu a titi an manna, za a baka aiki a supermarket, za a baka aiki a hotel, wani lokaci har za su ce abincin rana kyauta, makwanci kaza kaza. To wallahi yaudara ne, yaudara.
Kuna gargaɗi cewa
To ba abin da yanzu ma ya fi ci min lokaci da bata mana lokaci da bata kuɗin gwamnati kamar cire wayan nan. Kaga wani lokaci zaka ga an nuna Ahmadu Bello Way, sai irin wayannan mutane sai su zo su liƙa takarda.
Haka dai, tabbas.
Sai ka ga ba Ahmadu Bello Way. Kai ka zo bako kana neman ganin Ahmadu Bello Way, sai ka ga baka san hanyar ba.
Lalle ana samun
In lamban gida ne ma an ce ma lamba 19, sai ka ga wani ya zo ya liƙa abu. To kaga inda akwai ka'ida da doka, bai kamata ɗan ƙasa ya tashi ya liƙa abu ba ba izini. In kana so muka baka izini, kaga za a yi ko akan kwalta.
Lalle kuwa.
Sai ka ga mutane sun lillika da 'yan siyasa da mabiya.
sun liƙa, Ko jikin duwatsu haka. wani lokaci.
Abin takaici, Wani lokaci da daddare suke yi.
Da daddare.
An je bacci za su ce, sai ka ga yara ma ƙasa da shekara 10, ƙasa shekara 12, sai ka gani.
An waye gari da safe kawai sai a ga.
Mun sha kama su, amma sai ka ga yara ƙanana. Shine nake cewa ko bulala za mu fara yi musu.
Eh to, ko kuma a bibiyi wanda suka turo su.
Shine yanzu abin da sabon da muke so mu fara yi, za mu bi diddigi.
Eh, yawa na.
Mu kamo ko su Malam Umar ne ko su Malam Baba Gana ne suke ture su, Kama wanda suke turawa, dalilin da yasa ake yin, sai mu yi bincike.
Suke bayan wannan.
To yanzu gadan gadan da mu da hukumar 'yan sanda, hukumar tsaro, muna so mu ga wannan ya tsaya, don gaskiya ba ƙaramin kuɗi muke kashewa ba. Kaga muna wankewa da ruwa, mota da fetur, mota da sabis, ma'aikata muna biyan su. Kaga da wannan kuɗin wani abu muka sa shi hanya, kaga zai yi amfani sosai.
Da gaske.
So abubuwan da kenan kalilan da muke.
To akwai abubuwa, dakta, da yawa da zamu duba a cikin wannan, amma ga alama lokaci yana dan hararan mu. Bari dai mu dan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci yanzu. Idan muka dawo sai mu sake kallon wato waɗansu bangarori ɗin.
Ok, ba damuwa.
Da fatan masu kallon mu kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wato wannan tattaunawa take kayawa tare da Dr. Babagana Adam, wanda yake darakta a sashen kula da allunan tallace-tallace a nan babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin kuma ita wannan hukuma ta wato birnin tarayya da yanzu za mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya, watakila kuma mu buɗe layukan waya idan har lokacin ya bamu dama, watakila kuma lokaci na gaba idan mun sake gaito shi sai a buɗe layuka ɗin. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen na rabin lokaci da muka tafi, wanda kuma kafin tafiya hutun Muna tattaunawa ne da daraktan wato kula da sashen tallace-tallace, wato allunan tallace-tallace na babban birnin tarayya Abuja, wato Dr. Babagana Adam, wanda kuma yake mana fashin baki tare da wato bayanai dalla-dalla akan aikace-aikacen ita wannan hukuma ko wannan sashe nasu. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka da Alhaji.
To, a ɗazu ka koro bayanai wanda na tabbata masu kallon mu suna biye da mu kuma suna fa'idanta ƙwarai da gaske. Na tabbata da za mu buɗe layuka suna da tambayoyi da yawa da za su yi maka akan wannan ɓangare. Amma a gurguji, cikin lokutan da suka rage mana, bari mu duba waɗansu muhimman batutuwa. Farko, muna so da kaɗan ƙara mana bayani akan waɗanda wato suke saba waɗannan ƙa'idoji da ake kamawa. Shin akwai wani hukunci ne ko wata doka ko ɗauri? Kuna da wani abin nan kamar yadda hukumar EFCC take?
Akwai doka a ƙarƙashin dokan Abuja Environmental wanda majalisar ƙasa ta zartar. So duk wani wanda ya je liƙa poster ko tallace-tallace.
Yau hada poster na 'yan takara?
Har da shi wanda ya je liƙa ba tare da izini ba. To zai ci yarin wata 3 ko wata 6.
Gwargwadon
Gwargwadon Sa'annan akwai tara.
laifin na.
In mutum ne ba kamfani ba, akwai taron 100,000. In kamfani ne, miliyan 1. So alkali na da zaɓi ya ba da biyu duka. A ci taron ka 100,000 kuma ka yi wata 3 ko wata 6 a gidan yari.
kuma da
Kaga ya danganta yadda kai dama.
Eh, haka lalle kuwa, eh, haka ne.
So akwai a cikin dokan AEPB, wannan dokan yana nan, so da duk wanda ya tashi ya liƙe liƙen shi, za a kama shi kuma a hukunta shi. So yawanci, kamar yadda na gaya ma, mutanen da muke kamawa ake sa a gaba yara ne. Sa'an nan kuma kaga akwai wanda na gaya ma cikin tallan, akwai masu tallan maganin gargajiya wanda ba a tantance
Yawa, to. To, na so in yi ma wannan tambaya. Tambayoyin guda biyu ne a cikin mintoci 7 da suka rage mana yanzu, minti 6. Yawa yawan mutane suna korafi, ba ma tallan ba da yake cutar da mutane wasu lokuta, batsar da ake ɗazu kayi maganar tallan batsa akan alluna. Shin akwai wani doka ko wani tunani da kuke yi saboda abin na ciwo mutane to a ƙwarya, ka ji yadda suke faɗin maganganu a kasuwanni, a masallatai, akan tituna, babu birki, babu tantance maganganun batsa? Shin kuna la'akari da wannan, dakta?
A wannan ARCON ɗin, duk abin da na ce bai cancanta ba, content, wato duk abin da ke cikin talla, hurumin su ne, ba namu ba.
Oh, to.
To amma mu kuma abin da ya kamata mu yi inda muka shigo, kamar yadda nake yi yanzu da muke yi da abokanan aiki na, in ka kawo talla sai in tambaye ka, kana da izini na ARCON? APCON kenan. To kaga duk abin da APCON ta rattaba hannu ta ce a yi, to ana zaton ba zai karya doka ba, ya yi daidai. Amma kaga in mutum ya zo ka karɓa baka tambaya ba, kaga ka yi laifi, ko da ba aiki na ba ne. A yanzu zan iya shiga motan wani, eh, ba aiki na ba ne in tambayi mutum, kana da license zan tuka mota?
Eh, lalle.
Ka gane?
Ba aikin ka ba ne, amma dan saboda ka
Amma saboda lafiya za ka tafi da nisa fa, kana iya tambaya, kaga baka yi laifi ba.
Eh, lalle Lalle ba kake a ba kai laifi ba, da gaske.
ko? lafiya so Kaga shikenan sai ya nuna maka. Kamar mu ma sai mu ce, to ni da na zo a cikin gyare-gyaren da na fara, na ce to duk wanda zai kawo mana talla ya nuna mana takardan da an yadda wannan tallan zai je. Dan in mun ba da waje aka sa abin da ba daidai ba, kaga ni a gani na, ko da ba ni da laifi, ina da laifi. Kaga da mun tambaya za mu ji mutumin yana da shi ko ba shi da shi. So wayannan magungunan da kake faɗa da ke illantar da mutane, to in ba takardan, yawanci kuma ba su da takardan, da wannan surutun da wannan abin da za a yi, ba za a yadda ba. To kaga yanzu kamar alal misali, inda wannan tambayan ka ya shafe ni kaɗan, akwai wanda ake talla a layi, ake raye-raye, ake kaɗe-kaɗe.
To eh, muna
To kaga in mutum ya zo ya rubuta, zan yi talla abu kaza, layi zuwa kaza, lokaci kaza, rana kaza, mutane kaza, kaga muna tantancewa don magaya 'yan sanda da road traffic.
Ko kar a tada wata tarzoma ko
akwai asibiti a wajen inda ake kwantar da masu jinya da me, mu yadda ba.
ba za
In kuma hanyar akwai yana buƙatar tsaro, ba za mu yadda ba. Amma an ka ɗau titin da kasuwa ne, Kuma za ka iya ka yi cikin waɗansu lokaci, ba fitowan aiki ba ko ba tashin aiki ba. Kaga sai mu yadda, sai ka je ka biya kuɗin na kwanakin da za ka yi, sai mu haɗa ma'aikatanmu da 'yan sandanmu da masu kula da hanya suna tare da kai.
su kuma su kula da su sa ido.
In ka saba wa wannan sharuɗan da za ka yi, kaga sai a taka ma birki a lokacin takurin kus, magana ya ƙare, sai a tafi.
To, na gane.
To haka ne.
Wato ashe komai ba kara zube.
A'a, ba kara zube yake ba. Kawai dai wani lokaci ana mantuwa, wani lokacin kuma shagalin aiki in ya ɗauke mutum, ba a son yi, ko kuwa a ƙi, ko kuwa a shaidan ya shiga, wani a bashi dan wani abu, sai ya ƙi zartar da dokan da ya kamata.
Na ji.
Don komi na cikin aikin gwamnati yana da sharaɗi, yana da dokoki.
Haka
Sai dai ka ƙi ko ka ce ba shi da daɗi. To inda kuma in ka ƙi bin doka, ka gane, ba zaman lafiya.
Haka ne.
In ka bi doka, kaga sai a zauna lafiya.
Gaskiya ne. To wato kamar in na fahimce ka dai, a haƙƙin ita wancan ARCON ne ko AFCON a kan ta bibi waɗannan masu tallace-tallacen batsa da abin nan, wani lokaci ma har da shiga cikin haƙƙin.
Duka,
Wani lokaci za a kira ka a waya, mutum yana ɗaga zai ji aka cikin kasuwa kake, saboda ya ji wani mai magani ko wani mai abin nan yana haƙƙin su AFCON ne su yi?
Duk wayannan duk ARCON ne. Kowane tallan da za a yi, ai ko su NCC akwai nambobin da suka ba da a waya. In ka sa akwai do not disturb ai.
Eh, haka akwai su.
DND ne ko nawa.
akwai su, haka
So in ka sa numban, kaga wannan spam, irin tallace-tallacen da baka so, hajan ba zai shigo ba.
duk ba za su turo ba, eh, haka.
Amma wani lokaci ko kayi, unfortunately suna shigowa.
Sai ka ga ba zato. Eh, haka ne.
So kaga duk wannan abun shi yasa gwamnati da tsari bai yadda inda hakkinka ya tsaya na wani ya fara.
To, haka yake.
Ka gane? Kaga ba za ka zo ka yi ta zage zage ba, ka ce ai kana da yancin ka faɗi ranka.
Lallai kuwa, lallai. Lallai
Za ka iya faɗan ranka, amma kar ka saba wa yancin wasu. So haka a tallace-tallacen ma mutane na da hakki a tsare musu. Misali, a dokokin duniya gaba ɗaya, ba ma wai kar ka sayar da barasa ba a parks. In ka sha barasa ma ba za ka shiga gidan parks ba.
Oh, ka shawo ma daga wani guri Za ka shiga ba.
In ka sha kana bugegge ba za ka shiga ba. Dalili, in bugegge ya je gun hutu kamar Millennium Park, kaga zai yi batsa.
Lalle kuwa.
Kaga zai yi fada.
Eh, lalle kuwa.
Ka gane, zai yi tsiraici. To kaga mutum ya je da iyalin shi yana neman sukuni.
Gaskiya
To amma kaga illan da yanzu muke da shi da mutane suke jaddadawa, unfortunately, gun hutunmu duk ya zama gun sayar da barasa da kuma gidan batsa.
Gaskiya ne, gaskiya.
To kaga bai yi daidai ba.
Bai yi wa, gaskiya ne.
Ko ina ka je duniyan nan fa, kaga a nan yanzu ka fara, wani ma sai ya fara sharri ya ce ma shari'a ne. Amma kaga in ka je su Turai, za ka gani, ina da hotuna zan iya nuna ma, za ka ga in kana ma buge ba za ka shiga ba.
Gaskiya ne, To dakta, ka turo a ka koro bayanai, lokaci ya yi mana halinsa, sai dai za mu buƙaci wata rana mu sake gayyato ka akan wannan maudu'i saboda mu buɗe layuka mutane su kira kai tsaye su yi maka tambayoyi.
Allah ya kai mu. Ba damuwa. Allah ya kai Allah ya kai mu.
Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu.
Ba damuwa. Ba damuwa.
To jama'a, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na tattaunawa, wanda kuma muka tattauna da wato babban darakta mai kula da sashen kula da allunan tallace-tallace a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Dr. Babagana Adam, a madadinsa da kuma hukumar gudanarwa ta ita wannan wato kafa ta Kaftan TV, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ta da fatan za a tare mu a shirinmu na gobe domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu kasance lafiya.